العلم قال الله قال رسوله قال الصحابة هم أولو العرفان.
نعم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي المتقين والصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات ربي وتسليماته عليه وعلى أهله وأصحابه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah subhanahu wataala da ya sake da mu domin ci gaba da karatun wannan littafi da albarka a talhisu sifati salatin nabi sallallahu alaihi wasallam na al-imam allama Muhammad Nasiruddin al-Albani, Allah subhanahu wataala ya gafarta masa. A darasi na huɗu, yau muna 3 ga watan 8 shekara ta 1442 hijiriya, wanda ya daidai da 15 ga watan 2 shekara ta 2021 nasraniya. An ba a manta ba, in Allah da a cikin wannan littafin za mu tashi a shafi na 10 ko? Na? Ok, ashe na da naku da bambanci. Na'am, ni shafi na 10 ne, ku na 9. Tahrimul mururi ba? Na'am. Malam Allah gafarta masa ya ci gaba da gaya mana ababen da ya dace a cikin sallah da ababen da za a yi wanda suke da alaka da sallah wajen kyautata ta. Malam ya ce tahrimul mururi baina yadayil musalli walau fil masjidil haram. An haramta wucewa ta gaban mai sallah ko da a masjidil haram ne, ɗakin Allah mai alfarma. An haramta mai wucewa ta gaban mai sallah. Makula, saboda wasu suna cewa in a harami ne babu laifi, kai kowa yake sallah za ka iya wucewa ta gabansa. Shi yasa mala ya ce kai ko da a haramin ne ma haramun ne ka wuce ta gaban mai sallah. An gane? Manufa ta gabansa idan ya kasance ba sutura a gabansa, ko ta gabansa bayan ya sa sutura ka wuce ta tsakaninsa da sutura, ba ta gaban suturan ba. Mala ya ce wala ya juzul mururi bai na yadayil musalli, baya halatta da ka wuce ta gaban mai sallah idan kana bai na yadaihi sutura, idan ya kasance a gabansa da akwai mai sutura, baya halatta ka wuce manufa tsakaninsa da sutura, amma bayan sutura babu laifi ka wuce. Mala ya ce wala farqa bainal masjidil harami wa ghairi, babu bambanci tsakanin masallaci mai alfarma da waninsa minal masajidi cikin masallatai. Manufa duk ɗaya ne, in masallaci mai alfarma ya haramta, to wani masallaci mai alfarma ma daidai yake wajen haramci, ba bambanci. Saboda mun ce da bambanci sai mun samu dalilin da ya bambance. An gane? Dalilin da zai zo ya ce banda kaza da kaza. Kuma mala ya ce mana wala yajuzul mururu la mun da ba fa kulluwa sawa. Mala ya ce gaba ɗayansu sawa'un daidai ne fi admil jawaz, wajen rashin halatta duk daidai ne, bai halatta ba. Mai dalilin malam sai ce li umumi qawlihi sallallahu alaihi wasallam, saboda gamewar magana ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa law ya'lamu almaru bayna yaday almusalli madha alaihi ay min al-ithm. Da mai wucewa ta gaban mai sallah ya san abin da ke kansa na zunubi, lakana ay yaqifa arba'ina, da ya kasance ya jira arba'ina, 40 ya fi khairan, ya khairan lahu, ya fi masa alkhairi min ayyamura bayna yadayhi, sama da ya wuce ta gabansa.
Yani al-mawr bainahu wa baina mawdi'i sujudihi. Mala ya ce ana nufin wucewa ta gabansa ko ta gaba tsakaninsa da wajen yin sujjadarsa. Kaga in haka ne kenan abin da malam ko tukunna hadisin yana mana bayanin cewa mutum ya jira ko dai kwana 40 ko awa 40 ko minti 40 ko dai ma menene, yana nuna tsayin abin. Cewa ya fi ma alkhairi kai wannan jira sama da ka wuce ta gabansa, saboda abin da za ka samu wannan na zunubi, an gane ko, abin da za ka samu na zunubi ta na wucewa ta gaban mai sallah, da aka baya halatta ka wuce ta gabansa. Wannan hadisin bai ce mana ba illa fil masjidil haram, ko bai ce sai a masallaci mai alfarma ba, saboda haka hadisin ya game duk gaba ɗaya haramun ne, a masallaci mai alfarma ko a wajensa, duk gaba ɗaya baya halatta ka wuce ta gaban mai sallah, sawa'an ya sanya sutura ka wuce ta tsakaninsa da sutura, ko kuma bai sanya ba kawai ka wuce ta gabansa, wannan haramun ne, baya halatta. Tare da shi ma mai sallah, kamar da karatun baya da muka yi yana nuna mana shi ma haramun ne a gare shi, shi ma da yi sallah bai sanya sutura ba, ko ya koma can bayan masallaci ya je sallah, ko tsakiyar masallaci ba tare da a gabansa da sutura ba, ko da ba mai wucewa ta gabansa, wannan ya saba sunna ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ko a cikin gida yake yana yin sallah da sutura, ko dai jikin dab da bango, an gane, ko kuma ya sanya gado a gabansa ko abu makamanta haka, kamar yadda duk wannan katin ya wuce mu a baya. Almuhim dai wannan yana nuna mana haramcin wucewa ta gaban mai sallah ko da ina ne, ya zama wajibi mutum kada ya aikata haka, sai dai in a halin dole, manufa kamar wani abu ne na lalura wanda ya taso masa na cuta ko kuma na haɓo ko abu makamantansa. Amma kai haƙuri ba Allah, ma inda Allah ya khairun, abin da yake wajen Allah ya fi ma alkhairi min allahwi, daga wargi, wa min tijara, da kasuwanci. Zaka fito wani na sallah minti fa biyu, kai haƙuri ya idar ka wuce. Amma sai ga wani yana sallama, in ma bai wuce ba ka zo gabansa ka jira ka tsaya, wani jira kake sallama. Yanzu ko haka aka ta mai da hankali ba zai sallah a natsa ba. Sai ga wani na can da ya je ya tsaya masa kawai, wasu sai ga wajen mutane biyar suna tsaye. In ka ji magana kana sallama ga ana hararaka, ka ɓata mana lokaci. An gane wannan ba daidai ba ne, ya dace mu gyara, ba daidai ba ne wannan, ya saba sunna ta annabi sallallahu alaihi wasallam. Malam ya ce wujubu man'il musalli lil mari bayna yadayhi walau fil masjidil haram. To malam ya ce ya wajaba ga mai sallah da ya hana mai wucewa ta gabansa. Malam ya ce ko da a masallaci mai alfarma ne, wani ya zo zai wuce ta gabanka, dakatar da shi. Ta ina? Ta ɓangaren ƙirjinsa, manufa ɗan yi masa ishara ya dakata, kamar yadda za mu ji ya rahama kullum. Ya ce wala ya juzu lil musalli ay ila sutratin ay yada ahadan yamuru bayna yadayhi. Baya halatta ga mai sallah wanda ya sanya sutura a gabansa da ya bar wani ya wuce ta gabansa. Lil hadithi sabiqi, saboda hadisin da ya gabata na mai fada annabi sallallahu alaihi wasallam, wala tad'u ahadan yamuru baina yadayka, kada ka ba kowa ya wuce ta gabanka. An gane, namiji ne ko mace, babba ne ko yaro, kana sallah kakka bar shi wuce ta gaban. An gane? Wa qawlu sallallahu alaihi wasallam, da fada annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa idza salla ahadukum, idan ɗayan ku yayi sallah, ila shay'in, izuwa wani abu, yastuhu, yana suturce shi, manufa ka sanya wani abu a gabanka, ko kuma wani sawa'an sanya shi kai na abu da wanda ake sanya ko bango ne, to yaya? Ya ce minan nasi, wanda yake suturce shi daga mutane. Fa'ara da ahadun, wani kuma ya nufaci ay yajtaza baina yadayhi, da ya wuce ta gabansa, ya ce falyadfa fi nahrihi, yame Ya dan falyadfa, ya dan tuye shi ta kirjinsa, manufa alama ta inda ka to da ƙarfinka dan maida ka a hankali da farko kenan ko. Wal yadra mastada, ya dan hana shi wuciya iya ƙarfinsa. Wa fi riwaya, a wata riwaya, falyamna'hu, ya hana shi marratayn. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana maimaita sau biyu, cewa yana ya ce kai sau biyu ya hana shi, in ya to ka dan hana shi. Na biyu kai masa ishara a dakata fa, an gani har yanzu danja tana red ce, manufa ba baka dama ka wuce ba, dakata. Ya sake dannowa, dakata, ka daga masa. Ya ce fa in aba, in ya danno shi sai ya wuce, sai ce falyuqatilhu, ya yaƙe shi, fa inna ma huwa shaytanun, domin shi shaydan ne, don ya aikin shaydanai. An gane? In ba shaydan ba an gaya ma sau ɗaya ka to amma haka zan jira ka sake an zake, sai kuma ka sake dannowa, aka ga ka yi aikin shaidanu, don haka ka zama shaidan. A ruwaya kuma da ta gabata ya ce mana me? Domin a tare da shi da akwai me? Da akwai shaidan, a tare da shi da akwai shaidan, a ruwaya da ta gabata ko? Da haka almuhim dai don na nuna mana cewa munan aikinsa, cewa lallai hakika duk da za a je a dawo, kada ya bar me, kai ya bar wani ya wuce ta gabansa. Kai ma mai wucewa ka ji tsoron Allah, kakka wuce ta gaban mai sallah, kai haƙuri. Wani ne kake jira ko wani kasuwanci za yi, in kai haƙuri saboda Allah, sai Allah sanya ma albarka a ciki. Ko da ka je ya tafi, sai ga tafiyar tasa ta fi ma alkhairi da albarka. Kakka damu, in dai wajen yi wa Allah biyayya ne ka rasa wani abin duniya, kai ta rasa abin da yake wajen Allah ya fi alkhairi sama da kasuwanci da duk wani abin da kake tsammanin samunsa. An gane? Saboda haka makiyaye, kakka bar wani ya wuce ta gabanka, ko da a masallaci mai alfarma ne, ya koyi ka dakatar da shi. Na taba ba ku labarin wani a abokina a Sudan da wani masallaci da wani allaji ya gina shi. Allajin yana a masallacin ma yana zaune, ɗan fadanci ake masa. Nan da nan kuma ya ba da umarni yana ɓata rai, ai kaza kaza ai kaza. To ni ina zaune kusa da gidan, na ka kusa da wajen, na kama gida a nan Ma'amura. To wata rana wannan ya zo wajena, mun zo mun yi sallah, bai samu raka ɗaya ba ne ko biyu. Alhaji ya zo zai wuce, sai ya basa haka, ya dakatar da shi. Sai Alhaji ya balansa kuma ga gabjeji, ya ce badugga zan take ka wallahi. Sai ya ce gillatal adab, ba ka da ladabi. Yana gari ya ɗabe, sai zan yi kawai, sai bashi ya wuce ta gabansa. Kaga ya ga bala'in da ya fi ƙarfinsa ko kenan, ko da ya za a je a dawo, in ka ga wannan ya fi ka ƙarfi, to ba ka yi ƙarfin ka iya ka abin da za ka iya ko Allah ya ga niyyarka, to sai ka janye ka bar shi abin da zai, sai ka janye ka bar shi ya abin da zai. Wannan shi ne. Na mala ya ce almashu ilal amami liman ilmururi, wucewa zuwa gaba, manufa kai tafiya zuwa gaba saboda ka hana mai tafiya mai wucewa wucewa. Kamar yaya? Na ga da space da yawa, ko wani ya nace sai ya wuce, kamar irin wannan da na faɗa, ka san ya fi ƙarfinka, ya za ka yi? Zai wuce ko yi gaba ya wuce, shi kenan ka dawo ba a ci gaba da sallah. Ina fata an gane. Sai ka matse wajen kam, ko da za ka haɗa jikinka da bango ne, baka da matsala wajen aikata ka, sai ka matsa ba shi ya wuce na soje. Ko yaro ne ya zo a guje yana wasa, ko a ɗauko na abu tafi ka haɗu da bango ya wuce, sai ka dawo ka ci gaba da sallah. An gane ko? Kaka bari ya wuce ta gabanka.
Na kuma kaka zama mara imani, ɗan ƙaramin yaro ya zauta ka hankala shi ka ce shaidan ne. An gane? Ba haka ake nufi ba. Da haka mala ya ce zai ma bayani akan yin tafiya zuwa gaba saboda hanawa dai a wuce ta gabanka. Ya ce wa ya juzu an ya taƙaddama khadwatan aw akthar, ya halatta da ya gaba ɗan taku ɗaya ko sama da haka, liyamna'a ghayra mukallafin min al-mururi bayna yadayhi, saboda ya hana wanda ba mukallaf ba, ɗan ƙaramin yaro ko wajen wucewa ta gabansa. Ya ce ka dabbatin, kamar dabba, akuya za ta wuce, au tiflin, ko ƙaramin yaro, hatta ya mura min wara'ihi, har ya wuce ta ina? Ta bayansa. Ka ko yaro ne ba za ka bari ya mai ba ya wuce ta gabanka, ko yaro ne ka bari ya wuce ta gabanka. Wannan da akwai hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam, tunda nan da mamala ya kama mana a taƙaice ne, cewa yana sallah sai ga wata dabba ta taho, akuya za ta wuce, sai ya tafi jikin bango, har ya manna jikinsa da bango ta wuce, sannan ya dawo baya. An gane? Wannan ya nuna ma me ba zai bari a wuce ba ta gabansa. Duk wani abu, yaro ne ko dabba ko wane ne zai wuce, ya ƙoƙari sai ka matsa gaba kusa, ka hana shi me, ka hana shi wucewa, motsawa, saboda me? Saboda sallar taka kakka bari wani abu ya yanke ta. Na'am. Mala ya ce ma yaqda'u salah, abin da yake yanke sallah, abin da yake yanke sallah shi za a yi mana bayani. Yace wa inna min ahammiyati sutra fi salati, mala ya ce yana daga cikin mahimmancin sanya sutura a cikin sallah, ya ce annaha tahulu bainal musalli ilaiha wa baina ifsadi salati, cewa sanya sutura a fa sallah tana kange tsakanin mai sallah da kange tsakaninsa da ɓata masa sallah. An gane? Sallarsa ba za ta ɓaci ba inda ya sanya wani abu a gabansa, bil mururi bayna yadayhi, ko da an wuce ta can gaba, bi khilafi alladhi lam yattakhidha, saɓani wanda bai sanya ba, fa innahu yaqda'u salatahu, domin shi haƙiƙa sallarsa tana me, tana yankewa idan marat baina yadayhi almar'atu albaligha, idan mace balagaggiya ta wuce ta gabansa. Wa kadhalika alhimaru, haka nan idan jaki ya wuce ta gabansa, wal kalbul aswad, ko bakin jaki idan ya wuce, a bakin kare idan ya wuce ta gabansa. Wannan malam ya mana bayanin batin sallah akan cewa idan ukun nan sun wuce ta gabansa. An gane ta yaya? Ba sutura, sai kare baki ya wuce ta gabanka ba sutura, alamar sallaka ta lalace. An gane? Bisa magana mafi inganci. Haka nan ta gabanka sai mace ta wuce balagaggiya wacce babu mai ba sutura ita ma a gabanka, sallaka ta lalace, ta da sabuwa. Haka nan idan kare ya wuce, jaki shi ma ya wuce, shi ma sallaka ta ɓaci. Wucewa ka kula, saboda wasu malaman suna kawo raddi ga magana shi malam, kama Aisha radiyallahu anha, ita ma ta yi raddi, ta ce me yasa wai kuke haɗa mu da karnuka ne, kuke buga misali wai mu wuce a ce sallah ta wuce. Ta ce to wallahi na kasance ina sallah, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana sallah kai, ta ce ni ina gabansa ina bacci, idan zai sujjada sai dan taɓa ni, sai na janye kafata sai ya sujjada, in ya daga sai na sake shimfiɗa. An gane? Da haka tana ganin cewa ai wannan gashi tunda na yaka sallah ba ta ɓaci ba, ya kuma za a ce sallah za ta ɓaci idan mace ta wuce? Amma nan ka kula, ai ba wucewa ta ba ko? Tana kwance ne, tana kwance. Saboda haka Wannan bai zama hujja ta rushe wancan ba. Haka Abu Hurairah radiyallahu anhu in ya kawo wannan sai ce sai dai kare na ne, ya ce sai dai kare na farauta ana na gona, saboda ya kasance ma'abocin noma, ya ce sai dai kare na noma. So kaga wannan shi ma fitar da kare na noma shi ma na buƙatar dalili. In dai baki ne ba zai fita ba, sai dai kare na noma na kiwo zai fita daga samun zunubi, saboda shi a wannan wajen zai ma gadi ne ko? To wannan in ka riƙe shi ba za a dinga rage ma wannan ladan nan ba. Sannan wasu malaman suna kawo shi ma jaki a ba shi uzuri, bisa hadisin nan da makaranta na Umdatul Ahkam na Abdullahi dan Mas'ud radiyallahu anhu, cewa ya kasance ya zo masallacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an tada sallah, ya ce ya wuce ta jakinsa da jakinsa ta cikin sau, ba gaba annabi ba mu kula, ta cikin sau, ya je gefe ya je ya sake shi ya tafi yana kiwo, ya dawo ya bi sallah. Yace kuma aka idar da sallah annabi yana nan bai min inkari ba, kuma ba wanda ya min inkari. An gane? Sai suka kafa hujja da wannan akan cewa shi ma jaki fa ya samu mafita, amma shi ma ai ba gaban mai sallah ya wuce ba ko? Tunda yanzu nan in muna sallah ko da macen ce balagaggiya ko bakin kare, an gane, ko jakin ya wuce ta tsakiyar mu ba ta gaban liman ba, sallah tana nan lafiya lau. Saboda yanzu magana da ake wucewa ta gaban liman shine zunubi, amma wucewa ta gaban masu sallah ba ta gaban limamin su ba ya halatta addinance, ba kuma zunubi akan haka. Shi yasa shi ma da ya wuce ta wani sau ba wanda ya hana shi. Ina ba ta an gane, ba wanda ya hana shi. Amma da ta gaba annabi sallallahu alaihi wasallam ya wuce kuma ba a ce komai ba, da shi ne sai mu ce eh an samu uzuri a kansa. Almuhim dai duk waɗannan guda uku in mun yi dube ba dalilin da ya ba su wasu uzuri na wucewa ta gaban mai sallah. In ta wuce sallah ka ta ɓaci, ba Allah je ka canza, ko mata ka ce, kada ga ai mata ta ce ko ƴarka ce ko babarka ce, sallah ta ɓaci. Haka baƙin kare in ya wuce shi ma ba sallah. Haka nan jaki.
Malam, idan mutum zai yi sallah nafila ko farilla, kuma abin da zai saka satara ɗin kuma kan hanya ne inda zai dole za a wuce.
Na'am.
To yanzu wannan ya zai kenan?
Wani mutum ne zai sallah nafila ko farilla inda zai sanya abin nan ba sutura, inda zai sallah kuma dole a wuce, ya zai? Sai mutum kada ya je inda ga waje nan masu faɗi, ya je inda zai tsaya ba za a wuce masa ta gabansa ba, ya je inda ba za a wuce ta gabansa ba. Sai dai idan ya kasance liman yake bi kuma a irin majalisoci da ake sallah, an gane, ko masallatan da ake sallah a buɗe wajen yake, ana salloli guda biyar da kiran sallar su, to an yi da sallah yana rama sallah, an zo za a wuce ta gabansa, to nan ba laifi ya yi sallah a haka, an gane, ko kamar masallacin juma'a an idan wasu sun zo suna ta wuce, to ci gaba ba laifi. Na in mutum ta yi ƙoƙari kaka bata ta wuce kawai, in ta wuce da matsala ba Allah. Na a iyakacin me? Iya bakin karen ne, banda ragowar karnuka. Wal kalbul aswad, da bakin kare aka ci, da bakin kare da haka ba za mu shigar da wani karan ba sai da niyya, sai da dalili, an gane, sai da dalili ingantacce wanda ne kuma ba da shi.
Kamar misali masallacin juma'a yana da baki. Mutum yana yin sallah ne ta ƙwace masa ya tashi na cika. Kaga ai akwai tazara tsakanin da wani sosai. Wani yana can nesa zai wuce, to yanzu ya irin wannan ke.
Wanda zai wuce ta kai to ai baka ganin na nesa ko kai ba kallo kake.
A misali ai akwai wanda kaga ba iya akwai mai daga zai daga haka zai kallon gaban sa wani.
Amma shi da na to kaga shi wanda tun da ya gano kansa shine yanzu zai ba kansa mafita.
Amma mai sallah ina shi ina kallo har ya gona nesa da shi.
To Abu Dhabi haka ne ai, ita ma mace za ta in dai har gurbin sujjada mutum ya kalla tana da tazara ɗaya kaɗan za ta wuce ba su wuce.
Amma saboda ka nesa ne da wajen abin sallar naka. Amma in dai ba haka ba, ko mage ce ta to sai ka san ta tota.
A ai tazara yanzu misali ai tazara da ta kai faɗin da kanan zuwa nan ai ba ka ganta ba ta wuce ta can. Yanzu mutum yana nan yana kallon nan ta wuce can wajen ta wuce.
Ta ina?
Misali ta nan ƙarshen cikin bango shi yana nan nan ne wajen sa goshi.
In yana to ai shi ma yayi nesa, ya za ka yi sutura kana daga can nan ne sutura ka, ai ba zai yi. Ko ba mu karanta ba karatunmu na ba, wanda sai gashi kusa da kudansa zira'i 2 kai ya wuta
A ina magana wai inda ba suturar kamar shi da yake yana ramawa da dama.
inda ba sutura. To ai shi ne. To shi kenan sai kasance wajen kallon ka ba shi da bai da nisa, ka yi ji tsoron Allah iyayen da za ka iya. An gane? Wannan shi ne na'am. Sai matsala ta gaba, anniyatu, yin niyya. Mala ya ce wala budda lil musalli min an yanwiya lis salati allati qama ilaiha. Babu makawa, dole mai sallah sai ya yi niyyar sallar da me ya miƙe domin ya yi ta, sai ya yi niyya. An gane? Zai sallah ka za ya yi niyyarta, zai miƙe ya yi wannan sallah. Mala ya ce wata ayyinaha, sannan ya ayyana ta. Ba fa ya ce na waitu ba, bi kalbihi, ya ce da zuciyarsa. Za ka isha yanzu ka to ka san isha za ka yi ko? Shi ne ka ayyana ta. Kana kabbara ka riga niyyar ta shiga ko? Wannan shi ne manufarsa. Saboda faɗin niyya a fili bida'a ne. Ya ce ka faɗi zuhri wa awil asri, kamar misalin farilla azhar ko la'asar, aw sunnatihima mathalan, ko kuma mai na fulfuli na azhar da la'asar misali. Ka miƙe yanzu za ka yi azhar, ka sallar azhar za ka yi, za ka yi la'asar, ka sallar asar za ka yi, nafila, ka san nafila za ka yi. Wa huwa shartun, mala ya ce sharaɗi ne, aw rukunin ko rukuni ne. Wasu malaman sun ce sharaɗi ne, tunda sharaɗi dawan shine khariji shay ko abin da yake wajen abu. Wanda fa kafin mutum ya shiga sallah dole me sai ya yi niyya. Wasu malaman suka ce a ai ba sharaɗi ba ne, rukuni ne ma. Saboda me ya zama rukuni? Suka ce ai niyyar ita ce abu na farko da za ka fara. Saboda haka ya shiga cikin sallah, sannan kabbara harama abu na biyu kenan. An gane? To ko dai wanne muka ɗauka, sharaɗi in bai cika ba ba sallah dama ko? Haka nan rukuni in babu shi shi ma me ba sallah. Ko wannan muka ɗauka ko wancan muka ɗauka, duk babu laifi a kansa. Wa amma talaffuzu biha, mala ya ce amman bayyana niyya ka ce nawaitu ko abu makamanta haka, mala ya ce me? Malan ya ce bid'a ko a bilisani da bakinsa ya ce fa bid'atun, wannan bid'a ce mukhalifatun lis-sunnah, ta saba sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Bal mala ya ce walam yaqul biha ahadun min matbu'il muqallidin min al-a'imma. Mala ya ce kama sani babu wanda ya faɗa cikin waɗanda suke bibiyar limamai na mazhabobin nan guda huɗu, cikin limaman ba wanda ya faɗa, cikin manyan ɗalibansu ma ba wanda ya faɗa. Kenan ko ba dalili kake so na aya da hadisi ba, to a malikiya babu shi, a shafi'iya babu shi, a hambaliya babu shi, a Hanafiya babu shi. A ina aka samo shi? Bid'a ne. Wasu ne jahilai kawai suka ga cewa sai an gaya wa Allah ga abin da za a yi. An gane? Wala tu'allimuna Allah bidinikum. Kace Allah za ku gaya addininku, ku za ku gaya mai kuka nufata. Abu da abin da za ku yi Allah ya sani, ya san ne kuwa, kuma zai sakanta kuwa. Shi yasa za ga haka mutu ba za ka rawaito hadisin da ya nuna Annabi sallallahu alaihi wasallam zai sallah ya ce nawaitu ada'a as-salati a isha'i Iqtida'an bil imami. Eh? Wani ma hadda arba'u raka'atin iqtida'an bil imami. Wani ya san sunan limamin ma ya ce iqtida'an bil imami, sai faɗi sunansa. Eh? Sai faɗa. Wannan biɗa ce, an gane? Saboda haka mu kiyaye, biɗa ce mummuna, da haka mu kiyaye, kada mutum ya haka. Har da wani littafi da aka rubuta mai suna mai Majmu'un Niyyat. Majmu'un Niyyat, manufa niyyar komai. In za ka yanka, ga niyyar yanka. In za ka yi azumin Ramadan gashi, in na nafila ne gashi, in za ka haji gashi, in za ka hana sayarwa mana, in za ka yi sallah, zakka, ko ma menene za ka yi gashi ne za ka ce nawaitu kaza, nawaitu kaza. Ko mai sayarwa yana duk wanda bai san wannan ba, ba shi da ibada, ba shi da sallah, ba shi da ba, sai ka ga kamar gas. Eh, inda ka za ka zo ka ce a ina aka samu, sai ga ya fara daman matsalar su kenan. Sai ka zo ga abu yadda yake a rubuce tun iyayenmu da kakanninmu, kuma ƙarya ne, ƙarya ne wanda daga baya aka kago shi, ba addini ba ne, ba aya ba hadisi aka haka. Da haka duk ibada da za ka yi, kada ka bayyana niyya. Bayyana niyya bida'a ne, ba shi da asali a cikin addini. An gane? Ba shi da asali a cikin addini. Yanzu ka iya cewa na waita a da'ar salati, kuma ƙarya da zuciya, niyyar ba ta shiga ba. An gane? Niyyar ba ta shiga ba. Da haka mu kiyaye. Malam ya ce a takbir, na ga takbir ɗin fa yana da yawa, kuma muna da karatun da za mu ɗora ko? Na? Yana da yawa mana, har na 35. Na? Ko 44? Rafu ledin munan wado ledin da akwai nan? So mu za a rafu ledin ɗin a nako ni ba wannan adaha sai wado ledin. Na mala ya ce a takbir, kabbara. Yaya ake kabbara? Wanda fa kabbara harama zai mana magana a kanta. Ya ce bayan ya yi niyya sai me? Kaga sharaɗi sun cika, tunda da tsarki da ababen da mala bayani, za ka yi sallah ka sanya sutura a gabanka, an gani, kai kaza kai kaza, sai me? Niyya ka zo ka yi ta da akwai ta ko? Sai me? Sai kabbara harama. Mala ya ce thumma yastaftihu salah bi qawlihi Allahu akbar. Sannan ya buɗe sallah da faɗinsa Allahu akbar. Wa huwa rukunun, wannan rukuni ne. Yarhamuka. Li qawlihi sallallahu alaihi wasallam, saboda faɗan annabi sallallahu alaihi wasallam, miftahu salati at-tuhur. Buɗe sallah shine menene? Tsarki. Yace wa tahrimuha, abin da ke hana yin magana ko yin ayyuka a cikin sallah shine mai at-takbir, yin kabbara. Wa tahliluha, abin da ke halatta yin magana da yin aiki da ci gaba da mu'amala yau da kullum shine mai at-taslim, yin sallama. Manufa buɗe sallah da tsarki, kaga sharadi ne ko? Sharadi ne. Bayan tsarki da ababen da muka ambata na niyya da wane ne, sannan a shiga me? A shiga abin da zai haramta yin komai banda wannan sallah shine mai kabbara harama. Kana yi kame ka shiga sallah. In ka gama sallah kai sallama ko? Wannan shine. To da haka wannan hadisi ya nuna mana muhallin shahid shine mai kabbara harama yana haramta yin komai banda shagaltuwa da abin da yake cikin sallah. An gane? Wannan shine wajibi ne. Malam ya ce wajibi ne yin kabbara harama. Malam ya ce mana wala yarfa'u sautahu bitakbir fi kulli salawat. Malam ya ce kada ya daga sautinsa da kabbara a salloli gaba ɗaya illa idza kana imaman.
Sai dai idan liman ne, biɗa ne. Kan mutum ya zo zai ko na fula ne, Allahu akbar, eh, sai ga joni ko Allahu akbar, kai ba liman ba. To yanzu in ni na ji mai amfani wannan fula ma zai sai Allahu akbar ko ya daga muryarsa, biɗa ne wannan. Kawai duk sallar da zaka liman yana yi ko takbirata al-intiqal ne, kana yi ne kana jiyar da kanka, ba kana yi kana kwalawa. An gane, kowa ya yi jiyar da kansa, amma kar ka daga murya, kada ka daga muryarka. Mala ya ce mana, na'am, mala ya ce kaga sai liman ko ya ce wala ya juzu tablighu al-mu'adhdhini, na'am, na'am, afwan, wa yajuzu tablighu al-mu'adhdhin, tablighu al-mu'adhdhini takbirat al-imam ila an-nas. Yace ya halatta mai al-mu'adhdhin, mai kiran sallah, ya isar da kabbara ta liman idza wujida al-muqtada lidhalik, idan an samu abin da zai sanya haka, liman mai sanyin murya ne ko ba shi da lafiya ba zai iya daga murya ba, to nan babu laifi a sami mai kiran sallah ya zama zakara, kamar yadda muke faɗa ko wannan masallaci na gani ya ce ba kai waye mana zakaran nan, ko kaza ce? Eh, wani fa bai ji daɗi ba, liman ya ce ko kaza ce, ƙarya ne wannan, ba dalili da ababe makamantansu. Saboda haka ladan baya ɗaga murya sai idan me, sai idan muryar liman ba ta isa ba. Kuma ba sai ladan ba, kamar masallacin juma'a liman yana kabbara a nan duk muna ji nan, to liman ba ladan ba sai yayi ba. Amma na waje da za su ji na can in speaker ba ta kaiwa, duk wanda ya ji sai ya sanar da na gaba, wanda har ya kai zuwa inda sau ya tsaya, wannan babu laifi, kuma ba sai an naɗa wani da wani ba. Shi yasa wasu malaman suna ganin cewa wanda ma ya ɗaga sautinsa sama da na liman ba shi da sallah, ta lalace, saboda mai bai biyayya ba. Kai kana tunani a yanzu ga shugaban ƙasa a nan, shugaban ƙasa ba shi yana magana, ya ce assalamu alaikum, suka assalam, ka ɗaga murya, kana ganin ka yi abin da ya dace ka ɗaga murya ka, eh, kaga za a samu matsala, wata gilfa da ma za su ɗan ma bulala, saboda ka ɗan dawo mai hankali, suna ganin ka zama mahaukaci ke, ko ba haka ba? Saboda haka mu riƙe wannan cewa lalle haƙiƙa daga murya baya halatta sai a halin lalura. Malai ce kamar da imam, kamar liman baya ci da lafiya, in baya da lafiya, wani zai ce kaga bala'in, in ban da bala'in liman baya da lafiya ba wani ya limancin mana. A'a, ya halatta, inda zai iya sallah ya ja sallah, ba bala'i ba ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ma baya da lafiya yayi, Abubakar yana isar da saƙon. Me yasa Abubakar bai ja sallah ba? Saboda haka ba zancen naci ba ne, halacci. Shi yasa za mu ji a gaba annabi sallallahu alaihi wasallam bayan wani lokaci yayi sallah, ana sallah ya zauna, Allahu akbar, za a miƙe, sai aka gan shi a zaune, sai sahabbai suka zauna, suka miƙe, sai masu ishara ku zauna. Da aka idan da sallah ya ce an sanya liman domin ai koyi da shi, idan yayi kabbara ku kabbara, in yayi kaza, in yayi kaza. Yace wai za salla jalisan, idan yayi sallah a zaune, ya ce fa sallu julusan ajma'in, ku yi sallah gaba ɗaya a zaune, kowa ya zauna, ai masa biyayya. Sallah kuwa ta yi ba laifi. Ba mamaki ya miƙe ana cikin sallah an yi raka'a biyu, sai kafarsa ta fara ciwo, ba zai iya sallah ba a tsaye. Za ka sai ya zauna, subhanallah, sai buƙa kowa ya zauna, subhanallah, ya ci gaba da ƙira'arsa, a ci gaba a yi sallama, zai kai jama'a ga abin da ya faru, kafa ta ce. To kuma malam maimakon ka ja, a'a, ya halatta, sunna ce, ga abin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Ina fata an gane, wannan shine abin da ya dace. Na mala ya ce haka nan wa da'fi sautihi, da mai raunin sautinsa, In sautinsa ya samu rauni watakila cikin sallah, ko kuma a'a daga baya tsufa ne ya sanya muryarsa ta yi ƙasa, to babu laifi a samu ladan wanda zai isa da saƙo. Aw kathratil musallina khalfahu, ko yawan masu yin sallah a bayansa, dole sai an daga murya, kamar yadda muka ba da misali na baya ko wannan babu laifi a daga murya. Amma abin da zai baka mamaki a yanzu, sai ga me? Sai ga a masallaci liman yana da speaker, saladan yana da ita. Da ta Allah ga Allah na liman ɗin ba ya wadatar, amma shi in ya tayi kuma sai ya sake ɗaga murya a kan wancan. Wannan bid'a ce, ba shi da asali, ba da asali kwata-kwata. An gane? Yasa amma ya zama wa mai yin bala'i, to su haɗa shi da liman, shi ya dinga yin raɗa-raɗan nan da yake. Kamar yanzu inda za ka je masallacin unguwar Yola ta cikin gari, baka isa ka ji karatun liman ba, kabbararsa ba baka isa ka ji ba, sai da ka ga ya tafi, sai ladan ne zai ta Allah, sai ka ba ladan. Ka gane? Ba liman kake bi ba, ladan ne, ladan ne. To saboda me? Saboda limamin bayan da za ka ji muryarsa, har kabbara harama sai ka dage in kana kusa da shi za ka iya ji. Dan na yi sallah ba ɗaya ba, ba biya ba a sahun farko, amma ba na sanin liman ma na sallah, sai dai in ladan ya faɗa ka bi bayansa. Na'am, na'am. A wannan halin to ladan zai ɗaga muryarsa, ba laifi, saboda baya je da kowa. Na ko sun makala mai ba zai ba. A na kai baka san da akwai shugabanci ba, mai shi ma wani sarki ne a na wajen ya maka kato alkyabbarsa da akwai kaza da wane ne. Allah da ya kiyaye. Ya ce wala yukabbiru al-ma'mumu illa aqiba intihai al-imam min at-takbir. Yace mamu ba zai mai ba, ba zai kabbara ba sai bayan liman ya gama kabbararsa. In liman ya gama kabbararsa sai mamu ya mai ya kabbara. Manufa yanzu kawai liman ba zai zo Allah kai ma ka tafi Allah, a sai ya gama Allahu Akbar, an gane, sannan kai ma ka tafi. In kai haka ka sake ku kai tare da liman, to wannan sallar taka da akwai alamar tambaya a kanta. An gane? In kuma ka riga liman baka da sallah. An gane? Liman na istawu istawu kawai Allahu akbar, kama ya zo kuma ya waƙa ka bi bayansa, ba shi kake, saboda ba shi kake bin sallah. Sai ka jira liman ya kammala ya sauke hannunsa, sannan kai ma ka ɗaga naka kai kabba. Saboda a hadisin mata idan ya kabbara ku kabbara sai yayi. Ya ce ba za ku kabbara, kada ku kabbara har sai yayi. An gane? Za ka kakka sake ku yi abin. Haka wajen kabbarar shiga sallah mun sha maimaitawa, inda za ka zo ka tara ana ruku'u sai ka tsaya ƙiƙam a tsaye, sannan za ka yi kabbarar ka tafi ruku, kai wata kabbara. Amma ba kana zuwa wai Allah ka tafi ruku'unka, saboda me? Kabbara harama ce, kabbara harama ba ta yiwa sai a tsaye, sai dai ga mara lafiya ko mai uzuri. An gane ko? Wannan shine mu riƙe wannan. Na ina ganin irin wannan ko a nan masallacin ma ana haka, kana Allah ko kuna tafiya tare, wani ba kamun ka kai ya riga ka, kana haka, wani jira yake yana ganin ka motsa zai bi ka a guje, kuma ba daidai ba ne. Za mu ji annabi sallallahu alaihi wasallam sahabbai sun kasance idan yayi kabbara baya za yi sai ya gama kabbararsa. In ya ruku'u ba wanda yake tafiya har sai ya gama ruku'unsa ya daidaitu, sannan suke ban basa. In ya dago ba sa dagowa sai ya gama miƙewa. In zai tafi sujjada ba sa tafiya sai goshinsa ya taba ƙasa. Haka suke sallah. Wannan sallah ce ya dace bal ya zama wajibi bayi su dinga yi, amma ba wai sallar da Kawai ku tare za ku dinga yi da liman ko abu makamanta haka ba, wannan ya saba sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, wallahu a'lam. Na'am, sai mu tashi a gaba ta gaba. Na'am, wallahu a'lam.